Kuncin rayuwa da muke fama da ita a wannan ƙasa tamu, Allah Maɗaukakin sarki ka sauƙaƙa mana, Allah ka sarara mana, Allah ka dawo da hankulan shugabanninmu zuwa gare mu su tausaya mana. Allah ka tausaya mana da tausayawa ka sanya tausayinmu a cikin zukatansu kuma ka ba su ikon su tausaya mana. Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Dukkan wata da'awa da ake yi ta ayi zanga-zanga ko ayi fito na fito ko ayi tada hankali, wannan ɓata ne, ba addini ba ne. Neman a ingiza mai kan turuwa ne, neman a jefa mu cikin bala'i ne. Samari da matasa, kar ku yadda a yi amfani da ku wajen a ƙona rumbunan ku. Muna cikin talaucin da da yawan mu ba sa samun abinci sau uku a rana. Wannan wai ana zaune ma lafiya kenan. Kana da wanda zaka iya zuwa ka ce ya baka sadaka, kana da wanda zaka iya zuwa ka ce ya baka rance. Kasuwanni suna aiki, amma duk da haka baka ci sau uku da rana. Idan ana tashin hankali, ba fa wani wanda yake taimako, kowa ta kansa yake. In ana tashin hankali, kasuwar da zaka je kai sana'a fa babu ita. In ana tashin hankali fa, masallacin da zaka tsaya a ƙofar masallacin ka ce a taimake ka fa babu shi, kulle shi ake ko a rugurguza shi. To ya kamata mai hankali ya tuna, duk abin da zaman lafiya bai ba da shi ba, tashin hankali baya ba da shi. Ya rage wawa ya ce malamai da su ake haɗa baki. Ya rage wawa ya ce malamai da su ake sace kuɗin mutane. Ya rage wawa ya faɗi duk abin da zai faɗa. Oho, mu dai namu shine mu faɗa. In ka ji ka ji, in baka ji ba ruwanka. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Kuma tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ke duka. Duk ɗan da ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, shi ma ba zai rintsa ba. In ka kwaso rigima aka turo sojoji ko 'yan sanda, talakawa 'yan uwanka su ma da yunwa a cikinsu suka zo kuka yi aron gama, amma su da bindiga, kai baka da ita, zaka gane kuranka. Kai zaka sha dukan banza su bubbuge ka, su ma da haushi biyu, su ma ba ƙoshin suka yi ba. Da ka mu lallaba kowa yunwa cikinsa ya haƙuri da iya tasa. Ƙwaryar sama ce take dukan ta ƙasa. Duk kowa mazalumi ne a Najeriya, kowa mazalumi ne, kowa mai neman taimako ne. Amma yanzu wani idan shi ɗan kasuwa ne, yana ganin duk ma'aikatan gwamnati tsinannu ne, wuta za su shiga, saboda shi ɗan kasuwa ne, yana ganin 'yan kasuwa ne kawai masu gaskiya. Shi ma ma'aikacin gwamnati gani yake duk 'yan kasuwa ne tsinannu, su ne matsalar Najeriya, saboda su ba albashi suke ɗauka ba, su suke tsawwala wa mutane. To kowa haka yake wa ɗan uwansa kallo, alhalin kuma ba haka ba ne ba. Da yawa cikin ma'aikatan gwamnati zaluntar su ake yi, da yawa cikin 'yan kasuwa su ma mazlumai ne, da yawa cikin kaza kaza kowa. To dukkaninmu mu yi addu'a Allah ya fitar da mu, Allah ya zaunar da mu lafiya, kuma Allah ya yalwata mana. Ƙasar duka tamu ce, kowa yana buƙatar ta. Kowa in ƙasar bata zauna lafiya ba, wallahi ba zai zauna lafiya ba. Shugabannin ƙasa, gwamnoni, sanatoci da menene duk da kuke ganin su, wallahi in ƙasar ba ta zauna lafiya, su ma ba zauna lafiya suke ba. Ai sai talakawa suna zaune lafiya ake mulkar su. Idan zaman lafiya ya gagara, gwamna ba zai je ofishin gwamnati ba, shugaban ƙasa ba zai je ofishin gwamnati ba, jirgi nan ba zai hau sama ya tashi sama ba. Ku tambayi waɗanda suka je aikin haji ko umara a shekarar nan irin wahalar da suka sha. Ba fa wai ƙasashenmu ne suke faɗa ba, mun wuce ƙasar Sudan da kwana 2 aka fara yaƙin Sudan. Da yawan wanda suka je umara sai yanzu bayan aikin hajjin nan wasu suka dawo. Wasu ma har yanzu ba su dawo ba saboda ba kuɗin dawowa. Wasu jiragen ƙasar Sudan suka hau, jiragen duk an ƙona a ƙasashensu, yanzu jirgin da zai ɗauko su babu. Kuɗin tikiti ka dawo 900,000, 700,000. Kai daman kujerar ƙila baka akai, ƙila da karo karo ka tafi. Wani 600,000, 700,000 zaka kuma hau ka dawo? Wa zai baka? Wanda suke da kuɗin haka suka rinka asarar tikitin da suka hau. Jirage suka yi tsada, tafiyar da ake awa 4 daga Najeriya a je Saudi Arabia sai da muka yi awa 9. Saboda yadda za a rinka ƙetare ƙasashe, ana ketawa ana ketawa, sai an yi dogon kewaye. Kuma daman a Afirka ba ƙasar da ta kai Sudan girma, babu. Idan za ka je Saudi Arabia aikin haji ko umra, tafiyar awa 4n nan awa 1.5 ne ake yi a wata ƙasar ba Sudan ba, awa 2.5 zuwa 3 duk a Sudan ake, saboda ta fi kowace ƙasar Afirka faɗin ƙasa. To in aka ce za a yanke ta a sha tale-tale, a yi mata ƙawanya a kewaye ta, ba ƙaramin wahala ake sha ba.
Kuma ba kowane zakakurin jirgi ne zai iya ba. Tun kana mararin jirgi sai ka ji ya fita daga kanka, sai ka ji kamar ka duro saboda bala'i. In ka shiga manyan jirage masu rai, ka ga yadda ake keta teku, kana gani a sikirin gabanka yana faɗuwa, kana ta rabbi sallim sallim, kana hala haula wala quwwata. To kaga tashin hankalin da ba na ƙasar ku ba ma, kaga yadda ya tasiri a kanka, to ina kuma na ƙasar ku? In kai ne ɗan Sudan yin yanzu ya zaka ji? In irin wannan bala'in ba fata ake ba a ƙasar ku yake faruwa, ya zaka ji? To da haka tashin hankali ba abin nema ba ne ba. Manzo Allah ya ce la tatamannaw liqa al'adu was'alullaha al'afiya. Ƙahir, kada ka taɓa burin ka haɗu da maki, kada ka taɓa burin ai tashin hankali. Kullun addu'a ku ta zama Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya zaunar da mu lafiya. Wannan ita ce addu'ar annabawa. Ka san ku annabawa baka isa ka ce da su ragwaye ba, baka isa ka ce da su matsorata ba, baka isa ka ce an haɗa baki da su don a cuci al'umma ba. To amma su suka koyar da addu'ar kullun a ce a zauna lafiya, a zauna lafiya, a zauna lafiya. Wannan shine addini na gaskiya, wannan shine abin da ya dace da hankali da sanin ya kamata. Sannan ya ƴan uwa masu albarka, kamar yadda na sani kuma na ji kuma na san da yawan mutane sun sani, mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, Allah ya ƙara wa sarki lafiya, ya yi kira zuwa ga dukkanin wani majalisi da ake karatu ko ake ibada, masallatai da sauransu, a yi addu'ar roƙon ruwa, wanda na san da yawa daga cikin masallatai yau sun yi roƙon ruwa, wasu kuma a jiya a hudubobin juma'a sun yi roƙon ruwa. Kai ɗan binni baka san matsalar da ake ciki ba, akwai matsala, akwai matsala. Ƙauyuka babu ruwa, ruwa da kuke gani ana yin kwana ɗaya kwana biyu nan galibi a binni ake yin sa. Shi ko ruwan binni bai da amfani, amfaninsa kaɗan ne, amfaninsa kawai iska ce ta yi sanyi ku yi bacci. Amma ruwa mai amfani yana ƙauye, wanda shi za a yi noma, shi za a yi kaza, shi za a yi kiwo da sauransu. To wajajen da ake buƙatar ruwan dan a yi noma, a yi kiwo, abinci ya zo, ba fa ruwan, ba ruwan. Da haka akwai abin tsoro, akwai tashin hankali. Addu'ar roƙon ruwa ba dole sai an yi sallah ba, ko kai a sujjada ka kai addu'a Allah ka ba mu ruwa. Duk wata addu'a da za ka yi kana da damar ka ɗaga hannu ka ce Allah ka ba mu ruwa. Manzo Allah yakan yi addu'ar roƙon ruwa ba tare da ya haɗa da sallah ba. Wani lokaci yakan kira mutane a fito bayan gari a zo a haɗa da sallar. Duk wanda ya samu duk ana yi. A yawaita istighfari, a yawaita sadaka, a yawaita ayyukan alkhairi. To wannan yakan yaye fushin Ubangiji, domin fushi yakan yi ya sa ya ɗauke ruwan don ya ladabtar da mu. Domin yunwa ba ƙaramin ladabi take yi ba, ba ƙaramin sa mutum ya shiga taitayinsa yake take ba. Da yawan mutane da suke iskanci ƙoshi suka yi, in cikin ba komai natsuwa za su yi. To sai Allah ya ɗauki abincin don kowa ya shiga taitayinsa, kowa yunwa cikinsa ta yi masa faɗa. An ayoyi sun ƙi maka faɗa, sun yi maka baka ji ba, don ka ji cikinka yana ƙulululu yana kiran ɗan wake, ka natsu. To ba ma fata a kai ga haka. Allah maɗaukin sarki ka yafe mana ba dan halin mu ba, ka ba mu damuna mai albarka. Allahumma askina al-ghaytha wa la taj'alna min al-qanitin. Allahumma askina al-ghaytha wa la taj'alna min al-qanitin. Allahumma askina al-ghaytha wa la taj'alna min al-qanitin. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.